Ilahu ka taimaki Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Garo, Rabbu ka sanya su nasara a jiha ta Kano, amin Allah.
Kotun zaɓe a Kano dai a wannan rana ta sake zama. Wakilan mu Honorable Abba Bari da Awali Kingdom sun aiko da bayani dalla-dalla, don Allah sai ku gyara zama. Babu shakka dai a iya cewa ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Domin dai lokacin da 'yan APC suke dargadila a kotu da neman ba'asi kan yadda aka ɗebi 'ya'yan tinkiya aka zuba kare a ƙarnin zaɓen da ya gudana. Idan ba ku manta ba, jigogin NNPP sun koma gefe suna yin dariya, suna faɗin cewa babu shakka rashin mafaɗi da rashin aikin yi ga 'yan APC shine yake kai su kotu. Amma abin mamaki, a wannan rana sai gashi ba shiri kwamishinonin gwamnan da ke gaban kotu sun isa kotu tun a salatin farar safiya. Ciki an ce an ga sakataren gwamnatin Kano, ko da yake an ce tun kafin a tashi ya hau mota ya wuce. Abinda masana a yanzu ke ci gaba da zargin cewa BVAS ce ta hana shi zama, domin din ya san in dai an burkita ta za a iske sun zuba mata hanjin tsimma kenan. Wanda babu shakka bisa alamu addu'an mutanen da aka rusa arzikinsu a Kano za ta zama silan maida su gidan jiya cikin hajijiya da hawa tsohuwar mota kamar yadda suka saba. Fari dai kotun sauraron karar zaɓe ta tribunal da ke zama a Miller Road a birnin Kano kenan ta zauna don ci gaba da sauraron karar zaɓe wacce jam'iyyar APC ta shigar a gaban kotu. Idan ba ku manta ba, a jiya Talata 11 ga watan Yuli shekara ta 2023, hukumar zaɓe ta cika umarnin kotu na kawo dukkan na'urar zaɓen da kotun ta buƙata bayan jan kafa da suka yi ta yi a baya. Domin dai 'yan Kwankwasiya babu shakka sun san yadda suka yi cushen alƙalman bogi a zaɓen da ya gabata, wanda a baya suke kallon 'yan jam'iyyar APC masu zuwa kotu a matsayin marasa aikin yi, saboda sun ɗauka yadda suke da gwamnati yadda aka dama haka za a sha. Amma ganin cewa na'urar BVAS ta bayyana a gaban kotu, hakan ta sa hankalinsu ya tashi, wanda suka yi zuga, amma dai sun gudu tun kafin a tashi, domin dai an gano sakataren gwamnati shi ma yana ƙoƙarin shiga motarsa. A wannan rana dai kotu ta ci gaba da karɓar shaidu daga ɓangaren jam'iyyar APC, wanda a yau an gabatar da shaidu guda biyar wanda suka fito daga ƙaramar hukumar Gezawa, ajin gida ƙaramar hukumar Wudil. A yanzu adadin shaidun jam'iyyar APC ya kai guda 22, kuma dukkanin su kotu ta karɓa cikin aminci da salama. A gobe Alhamis 13 ga watan Yuli shekara ta 2023 za a ci gaba da sauraron wannan ƙara mai albarka.
Ilahu ka taimaki Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Garo, Rabbu ka sanya su nasara a jiha ta Kano, amin Allah.